بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, kowa ya gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Asabar 26 ga watan Al-Muharram 1400 ta ba. Kafin sallah karatu mu ya tike a Kitabul Mazalim wal Ghadab, wanda shine littafin da za mu tashi daga kansa, littafi na 46 a jerin littattafan wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya mana katari da daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu.
الله عليه وسلم قال: إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا بقنطرة بين الجنة والنار، ويتقاضون المظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة. فوالذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده لأحدهم بمسكنه في الجنة أدل بمسكنه كان في الدنيا.
Kitabul Mazalim, wannan littafi zai karantar da mu alkiyama, wato duk wanda ya zalunci wani ko ya cuci wani, za a hakkin shi wannan da aka zalunta a mayar masa. An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Sayyidina Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa wannan, sai a tsare su, a killace su a wata gada tsakanin aljanna da wuta. Fa yataqasuna mazalima kanat bainahum, to sai a yi kisasin wato zalunce-zaluncen da ke tsakaninsu. Wannan ya cuci wannan, wannan ya zalunci wannan, a kwato hakkin mai hakki daga wanda ya zalunce shi, a bashi kayansa. Shine mazalima kanat bainahum fid dunya, zalunce zaluncen da suka kasance a tsakaninsu a duniya. Hatta iza nuqqu, har sai an tace su, wa huzzibu, an rairaye su daga dukkan wani abu na zalunci da ke tsakaninsu, uzina lahum bi dukhulil janna, to sai a ba su izinin su shiga aljanna. A ce to shikenan, yanzu komai ya wuce, su shiga aljanna. Fa wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa. Manzo Allah ya yi rantsuwa da Allah kenan. La ahadun bi maskanihi, ɗayansu su ‘yan aljanna dangane da gidansa, fil jannati, a aljanna, adallu, ya fi gane shi, bi maskani kana fi duniya, fiye da gidansa na duniya. Ɗan aljanna in ya kama hanya zai tafi gidansa na aljanna ɗin nan, baya buƙatar kwatance. Wani ilimi ne kawai Allah ta'ala zai kimsa masa, shikenan kawai sai kama tafiya tiryan tiryan, ba zai tsaya ko ina ba sai gidansa na aljanna. Kawai sai dai a ga straight ya kama hanya, ya je ya shiga gidansa na aljanna, ya buɗe ɗaki ya shige abinsa. Baya buƙatar sai wani ɗan jagora ko wani ya shiga gabansa kafin ya gane gidansa. Shine la'adun bi maskanihi fil jannati adallu bi maskanihi kana fid dunya. Wannan yake nuna dai wanda ya cuci wani ko ya zalunci wani, to fa bai ci bilis ba, bai kuma ci banza ba. A'a, dole za a yi kisas, za a karɓi hakkin wanda aka zalunta daga wanda ya zalunce shi, a mayan masa da hakkinsa. Saboda haka da yawa da suke ganin cewa a rahamar Allah ta yalwaci komai, da haka ba su tsoron su yi zalunci, ba su san haɗarin wannan tsarewar ba ne. Fargaba da taraddadi da raba ɗaya biyu da mutum zai samu kansa a lokacin da aka tsare shi nan, ba da tabbacin zai kai labari ko ba zai kai ba. Wannan bala'in da zai samu kansa a ciki, ya kwammace bai cuci kowa ba.
Yasa ka yi ƙoƙari ka ga cewa baka cuci kowa ba har ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mu iko. Na.
باب قول الله تعالى: ألا لعنة الله على الظالمين. ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يدني المؤمن فيضع عليه كنفه ويستره فيقول: أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ فيقول: نعم أي ورب. حتى إذا قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه هلك، ورأى في نفسه أنه قد هلك، قال: سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. فيعطى كتاب حسناته. وأما الكافر والمنافق فيقول الأشهاد: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين.
Babu qaulillahi ta'ala: ala la'natullahi ala zalimin. Wannan babi zai karantar da mu faɗin Allah ta'ala: ala, ku saurara, la'natullah, la'anar Allah, ala zalimin, ta tabbata akan azzalimai. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: inna Allah yudnil mu'min, Ubangiji subhanahu wataala yana matsowa da mumini, ya kusanto da shi, fa yaba'u alaihi kanafahu, Ubangiji ta'ala ya sanya masa a shi muminin, ya sanya mai kulawarsa, wa yasturuhu, ya suturce shi. Alkanafu shine as-sitr wal himaya. Ubangiji ta'ala sai ya matso da shi, ya sanya shi a cikin kariyarsa da kiyayewarsa da kulawarsa. Wa yasturuhu, ya suturta shi. Fa yaqulu, suturta shi shine yayi magana shi da shi subhanahu wa ta'ala, yadda ba wanda yake ji, ya ce da shi: a ta'rifu zamba kaza, ka san cewa zunubi kaza ka yi shi? Kana iya tuna zunubi kaza da ka aikata? A ta'rifu zamba kaza? Fa yaqulu: na'am ay rabb. Sai mumini ya ce: na'am, eh, haka ne, ay rabbi, lalle Ubangiji na tabbatar cewa na yi waɗannan zunuban, na aikata waɗannan laifuka. Hatta iza qarrarahu bi zunubi, hatta iza qarrarahu bi zunubi, har sai Allah madaukakin sarki ya sa bawa ya yi ikirari da zunubinsa, ya tabbatar da duk laifukan nan da aka bujiro mai da su, aka tuhume shi da aikata su, ya aikata. Shine hatta iza qarrarahu bi zunubihi wa ra'a fi nafsihi, shi wannan muminin ya tabbatar, ya bayyana masa a cikin zuciyarsa, annahu qad halaka, cewa fa ya riga ya halaka, ƙaryarsa ta ƙare. Saboda irin wayannan zunubai da ake ta lissafo masa yana ikirari da su, ya san zai wahala ya kai labari. Kala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: satartuha alayka fid dunya, na suturta maka waɗannan laifukan naka a duniya, ka yi su, ka aikata su, amma sai na rufa maka asiri a duniya. Da na ga dama tun a duniya zan tona maka asiri, amma sai ban tona maka ba, na rufa maka. Wa ana aghfiruha laka yau, kuma yau zan gafarta maka. Ma'ana, yadda na rufa maka asiri a duniya, a yau din ma a lahira zan rufa maka asiri. Fa yu'ta kitaba hasanatihi, haka sai a ɗau littafin kyawawan ayyukansa a bashi. Shi yasa hadisu sijillat sai ya ƙara fito da zancen fili. Ma'ana, yanzu gashi an nuna mai zunubansa gingima gingima, wanda ya tabbata in aka ɗauki waɗannan zunuban aka sa a cikin ma'auni za su rinjayi hasanat ɗinsa. To bayan an gama nuna mai zunubansa kuma sai a ɗauki biɗaƙa, a ɗauki kati, kati na hasanat ɗinsa, kati wanda yake tabbatar da cewa shi ɗinnan musulmi ne, wanda kawai abin da ke rubuce a jikin katin ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah, sai a bashi. To shi da kansa sai ya ce: to Allah, Ya za a yi a gwada wannan da wannan? Ga nan zunubai da in ya daga kansa sama bai ganin ƙarshen tudunsu, ta gaba bai kallon iya inda tsawonsu ya kare, ta baya haka. Kuma a ce za a lissafa irin wannan gingime man zunubin da kati kawai guda ɗaya. Sai a ɗauki zunubansa sai a sa a hannun mizani guda ɗaya, sai a ɗau wannan katin sai a sa shi a hannun mizani guda ɗaya, sai la ilaha illallah nan ta rinjayi zunubinsa. To shine fa yuda kitaba hasanati. Wa ammal kafiru, amma kafiri wanda shi dama bai yi imani da Allah ba, wal munafiq, da munafiki wanda a cikin zuciyarsa bai yarda da Allah ba. Domin kamar yadda aka sani, shi munafurci ya kasu gida biyu: annifaqul akbar da kuma annifaqul asghar, ƙaramin munafurci da babba, nifaq akida ko nifaqu i'tiqad da nifaqul amal. To wanda yake ma'abocin nifaqul i'tiqad, annifaqul i'tiqadi, munafurci na aqida, abun nufi irin munafurcin su Ibnu Ubay Ibnu Salul, wanda dama su ba su yadda da Allah ba, daidai suke da kowane kafiri wajen rashin imani da Allah. A ransu dama ba su yadda da Allah ba. To amma sun samu kansu a society musulmi, da haka sai suka shiga rububi. Za a gansu a masallaci, za a gansu a wajen wasu al'amura da suka shafi ibada, amma ba wai don sun yarda da Allah a zuciyarsu ba. Wanda kuma wannan nau'in na munafurcin yanzu bincike ya nuna yana yaɗuwa. Bai da yawa yaran musulmi suna cikin society musulmi, a ransu ba su yarda da Allah ba, amma sun ɓoye hakan tsakaninsu da zuciyarsu don su zauna lafiya, saboda sun san cewa in aka san ba su ba musulmi ba ne, ba su yarda da Allah ba, ƙalubale zai musu yawa. Saboda haka sai su bar abin a zuciyarsu, amma kawai kallon kowa suke yi, kawai kallon bai san abin da yake ba. Kawai su suna ganin wannan musuluncin ƙauyanci ne ko kuma wani abu ne na gargajiya, kawai mutane ba su gane ba ne, kansu ne bai waye ba suke yi. Saboda haka sai su ɓoye abin da ke cikin zuciyarsu. To duk mai irin wannan, kaga wannan shi ake cewa nifaqul i'tiqad, munafurci na aqida, wanda amma mutum bai yarda da Allah ba a zuciyarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Abin nan da suke faɗi munafikai ba da gaske suke ba, ƙarya suke, a ransu ba su yarda da Allah ba. To kafiri da kuma munafiki wanda shi ma kafirin ne amma a rigar musulmi, to su kan fa yaqulul ashhadu, sai masu ba da shaida cikin mala'iku su ce: ha'ula'i allazina kazabu ala rabbi, waɗannan su ne suka riƙa yi wa Allah ƙarya. Wasu daga cikin su ma suka yi da'awar yana da ɗa, suka ce yana da mata. Su ne suka riƙa yi wa Allah ƙarya, suka ɓata addininsa. Ala, sai ce ku saurara, la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan azzalimai. To azzalimai a nan asali ana nufin mushrikai, kafirai da munafikai, su ake nufi da azzalimai, kamar yadda Allah ya ce: wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne tatattun azzalimai. Amma kalmar zalunci kalma ce mai faɗi, tana gaskatuwa akan az-zulmul akbar, zalunci mafi girma wanda shine shirka da kafirci, kuma tana gaskatuwa akan az-zulmul asghar, ƙaramin zalunci, shine mutum ya zalunci waninsa ko ya zalunci kansa. Ya zalunci waninsa ta hanyar ya ci dukiyarsa ko ya ci mutuncinsa ko abin da ya kama da haka, ko ya zalunci wato a kansa ta hanyar ya aikata wani aiki na muna na zato wa mutane, ko kuma ya aikata wani mummunan aiki na ya yi zina ko ya yi caca ko abin da ya kama da haka. Wannan zaluntar kai ne. To dukkan nau'in zalunci yana iya shiga, duk da cewa dai ayar wato a mafhuminta na farko tana gaskatuwa ne, ko a ma'anarta ta farko tana gaskatuwa ne akan babban zalunci, shine ala la'anatullahi ala zalimin. Saboda haka wannan barazana ce cewa lallai mutum ya kiyaye zalunci, domin azzalimai fa Allah ya la'ane su. To kaga duk wanda Allah ya la'ane shi a cikin littafinsa, lallai wannan ya nuna aikinsa yayi muni. Ya kamata duk wani mai imani ya nisanci wannan aikin. To kuma wannan hadisin yana da kyau a fahimci cewa ba fa kowa ne zai samu wannan ba, domin murji'awa waɗanda suka ɗauki lamarin Allah wasa suna sakankancewa da ire-iren waɗannan hadisan, kawai a nuna cewa ban aka je lahira nan ba fa komai ba, Kawai kamar barazana ce za a yi wa mutane, cikin su ya ɗori ruwa, kuma shikenan sai a yafe musu su tafi aljanna. Saboda haka sai ka ga mutum baya shakkar aikin zunubi, komai kawai kutsawa yake. Musamman yanzu kaga 'yan jabariya suna ta kara bayyana da murji'a, wanda suke mai da lamarin Allah da lamarin hisabi wasa kawai, cewa duk ma irin burungun ɗumar da kai da duk irin barnar da mutum ya yi, ya je lahira kawai zai samu mafita. To wannan wasa ne da lamarin Allah. Kar mumini ya yarda da wannan. Kai iya ƙoƙarinka ka haɗu da Allah kana tsaftatacce, baka damalmala kanka da zalunci da ayyukan barna ba. Mutum ya yi ƙoƙari ya haɗu da Allah lafiya. Na.
باب لا يظلم المسلم المسلم ولا يسلمه. وعنه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة.
Babun la yazlimu al-muslimu al-muslima wa la yuslimu. Wannan babi zai karantar da mu cewa la yazlimu al-muslimu al-muslim, musulmi baya zaluntar musulmi ɗan uwansa, sannan wala yuslimu, baya sallama shi ga halaka. Musulmi da kansa, da ƙashin kansa, da zaɓinsa ba zai sallama ɗan uwansa musulmi da halaka ba ko lalacewa. To wannan hadisi ne mai mahimmanci, hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muslimu aqul muslim, la yazlimu wa la yuslimu, wa man kana fi hajati akihi kana Allah fi hajati. Musulmi aqul muslim, dan uwan musulmi, la yazlimuhu, musulmi baya zaluntar musulmi dan uwansa, wala yuslimu, baya sallama shi ga halaka. Wa man kana fi hajati akihi, wanda duk ya kasance a cikin buƙatar dan uwansa, ya zai taimake shi buƙatar tasa ta biya, kana Allahu fi hajatihi, shi ma Ubangiji zai kasance cikin tasa buƙatar. Wa man farraja an muslimin kurbatan, wanda duk ya kwaranye wa musulmi wani takaici ko bakin ciki a nan duniya, farraja Allahu anhu kurbatan, shi ma Ubangiji zai kwaranye masa bakin ciki, min kurabi yawmil qiyama, daga bakin ciki da takaicin ranar alkiyama. Wa man satara musliman, wanda duk ya rufa wa musulmi asiri, satarahu Allahu yawmal qiyama, shi ma Ubangiji zai suturta shi ya rufa masa asiri ranar alkiyama. Wannan hadisin da ire-irensa, wanda su ake cewa hadisul wala, hadisai ne waɗanda wato suke da buƙatar in mutum ya karanta su, ya tsaya ya yi tadabburinsu da kyau, ya lura da ma'anarsu da kyau, kuma ya ɗau darasin da ke cikinsu. Wannan hadisin akwai laccar da na gabatar a kansa, al-muslimu akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. In ka duba za ka ga duk maganganun manzon Allah da duk abin da ya shafi Alƙur'ani, maganganun Allah, in zai yi magana akan abin da ya shafi wala'i, soyayya ta musulunci, jibinta ta musulunci, sifofi kawai ake bayarwa: al-muslimu akul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Magana ake kawai ta musulmi da musulmi, dan a nuna duk wanda wannan sunan ya gaskatu a kansa, to yana da haƙƙin nan na wala'i a kanka. Shi yasa musulunci kuma sifa ce, imani sifa ce, ba wai sunan wani aka kira ba balle ka ce ka bincika baka same shi ba. A'a, sifa aka bayar. Yanzu abin da ya rage, waye musulmi? Duk wanda ya tabbata musulmi ne, to wannan hadisin daurinsa ya zo: al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yuslimu, musulmi baya zaluntar musulmi, musulmi baya sallama dan uwansa musulmi ga halaka ko lalacewa. Sifa ce. Waye musulmi? Allah sallallahu alaihi ya faɗi cikin hadisin Anas, wanda shi ma yana cikin sahihain: man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fazakumul muslim, aw fazalikumul muslim allazi lahu zimmatullah wa zimmatu rasulihi fala musulmi bai kafirta mu ba, ya ware kansa ya fita daga cikin mu ba.
To wanda duk ya cika waɗannan sharuɗan uku, shi fa wanda ya zo da addinin yake bayani, ya ce fa zakumul muslim, to wancananka shine musulmi a definition ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sai ya ce allazi lahu zimmatullah. To wannan shine zimmatullahi din, wanda yake da alƙawarin Allah, wa zimmatu rasulihi, yake da alƙawarin manzon Allah. Fala tukhbirullaha fi zimmati. Da haka kada ku keta alfarmar Allah cikin alkawarinsa, kada ku warware alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wannan shine musulmi wanda ya wajaba a jibince shi, kada a zalunce shi, kada a cuce shi, kada a sallama shi ga halaka. Amma abin takaici, wala'i ya mutu tsakanin musulmi. Yanzu wala'i ana gina shi ne gwargwadon ɓangaranci ko ƙungiyanci. Dan ƙungiyar ku ne, to shi ne yake da wannan haƙƙin, ba za ka zalunce shi ba, za ka cuce shi ba, za ka yi gibarsa ba, ba za ka yi zindansa ba, za ka yi yaficansa ba, saboda ƙungiyar ku da shi ne. In ka gan shi kana hannu biyu, salamu alaikum wa rahmatullah, shi ne naka. A wanda baya ƙungiyar ku yake ba, dan ɗariƙar ku ne shi yasa, a to yana da wala'inka, mai sallama, a mutunta shi, za a cika mai alkawari, a daraja shi, za a tsare alfarmarsa. Baya cikin ku, za ka iya cin namansa, kana mai kallon hadarin kaji. Malamin ƙungiyar ku ne, to ka yadda malami ne, ko na ɓangaren ku ne, to shine malami. Baya ƙungiyar ku, baya ɗariƙar ku, baya ɓangaren ku, duk iliminsa, duk tsoron Allahnsa, duk kwatantawarsa, kallon banza kake masa. Masallacin na ƙungiyar ku ne, to wannan ai namu ne, shine masallaci, shi ya cancanta ka taimaka, shi zaka tsare alfarmarsa. Ba naku ba ne, a wannan ai kawai ba komai ba ne. Duk wani abu in kaga kana mutunta shi, kana daraja shi, to na ƙungiyar ku ne ko na ɗariƙar ku ne ko na gefen ku. Amma ko da na musulmi ne, in ba daga ɓangaren ko ba ruwanka. Yana hidima wa addini amma ba a ƙungiyar ku ba ko ɗariƙar ku, kai duk abin da yake bai da wata kima a wajenka, ba ka kallon sa a matsayin wani mutum mai hidima wa addini, sai in wannan hidimar a ƙungiyar ku yake. Sai ka ce ba ai wannan ba daga nan ba, akwai ƙoƙari, ai wannan mutumin kirki ne, wannan a ƙungiyar ku kenan. Amma in ba a ƙungiyar ku yake ba, aikin nan nasa bai da value a idonka. Wa'azi shine wanda aka yi a ƙungiyar ku, in ba a ƙungiyar ku ba ne, kai banza kake kallon sa. Majalisin karatu shine na ƙungiyar ku, amma ko me ake karantarwa, ko me ake ilmantarwa, in dai ba under ƙungiyar ku ba, gani kake wannan ai ba komai ba ne. Kuma kowace irin fa'ida ake bayarwa ba za ka iya zama ka ji ba. Jama'a, wannan shine masifar da muke ciki, shine masifar da muke ciki. To sun zama masifa. Wallahi na rantse da Allah, in dai kana so ka rayu lafiya, ka haɗu da Allah lafiya, duk sai ka cire wannan shirman banzan a zuciyarka. Ya zama kai musulunci kawai kake kallo. Na yadda waɗannan musulmi ne, kuma abin da suke musulunci ne, ba ruwana da a ƙungiyata ne ko ba a ƙungiyata ba. In ya kama in taimaka musu, zan taimaka musu. In ya kama na agaza musu, zan agaza musu. Kuma duk musulmi, in dai sunansa musulmi, a ɗariƙa yake, a izala yake, a shi'a yake, a salafiya yake, a gargajiya yake, me yake, in dai sunansa musulmi, ba ni da wani gilli a cikin zuciyata game da shi. Ina mai fatar alheri, kuma gwargwadon abin da yake na wala'in musulunci, kan na cuce shi, kan na zalunce shi, kan na rena shi, kan na mai kallon hadarin kaji, ba zan masa ba. Yadda ba zan yi ma wanda yake intima'i gare ni ba, shi ma ba zan masa ba. Wallahi wannan in ka zauna a haka ka rayu, to ka more. Kuma wanda zai gaya maka wannan gaskiyar, to shine yake ɗora ka kan hanya. Amma wanda zai zo ya nuna maka ko musulmi ne, in ba wanda ya fito daga gefen ka ba, ai kawai ka ɗauke shi kamar ba ma musulmi ba. Yanzu ba shine rayuwar da muke, shine rayuwar da muke. To kuma wannan, kamar da kullum nake faɗi, wallahi shine asalin salafiyanci. Domin annabi da sahabbai ba 'yan ƙungiyar kowa ba ne, musulunci kawai suka yi. So da haka zallar musulunci shi ake cewa salafiyanci. Kai ba na kowa ba ne, kai na me? Kai na musulmi ne kawai, sunanka kawai kai musulmi ne. Da haka duk wanda ya tabbata musulmi ne, yana da wannan wala'in naka, yana da wannan wala'in naka. Kai ba ka lura da wasu sunaye, ba ruwanka da suna. Shi mutum ɗin kake sawa a ma'auni, a sikeli, ba ruwanka da sunan da yake kiran kansa. Don kana kiran suna yanzu, nawa ne waɗanda misali suna kiran kansu da sunaye, amma in ka kalle su, ka kalli ma'anar sunan, sai ka ga sunan yayi gabas, su kuma sun yi yamma. Sunan kawai suka sa shi kenan. Wato don kun haɗa suna sai ka ɗauka wa'annan ai su ne namu, ka ɓata ai. Akwai kuma wanda shi bai sa wa kansa wannan sunan ba.
Mutanen ƙwarai, a bisa kyautata zatonka da tsammaninka wani mutumin ƙwarai ne,
Buƙata ta san masa, ka shiga cikin buƙatar nan tasa, ka ga yaya za a yi ya samu mafita. Wallahi Allah ba zai taɓa barin ka ba, kai ma Allah zai kada ne maka damuwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman satara Allah yawmal qiyamah. Wanda duk ya rufa wa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri ranar tashin alkiyama. Kaga mafhumul mukhalafa shine wanda ya tona asirin musulmi, shi ma za a tona nasa asiri. Saboda haka duk wanda yake kwaɗayi ya tona asirin wani, manzo Allah ya ce shi ma Allah zai tona mai asiri, sai Allah ya kunyata shi har a tsakar gidansa, sai asirinsa ya tona. To Allah ya tsare na.
باب أين أخاك ظالما أو مظلوما. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قال: يا رسول الله، هذا ننصره مظلوما، فكيف ننصره ظالما؟ قال: تأخذ فوق يديه.
A wannan babu zai karantar da mu a in akaka, ka taimaki ɗan uwanka, zaliman, a halin kasancewarsa azzalimi, aw mazluman, ko a halin kasancewarsa wadda aka zalunta. A kowane hali cikin biyu, musulunci ya ladabtar da kai da ka taimake shi. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: unsur akaka, ka taimaki dan uwanka musulmi, zaliman, a halin kasancewarsa azzalimi, aw mazluman, ko kuma wanda aka zalunta. Qala ya Rasulullah, sai na Anas ya ce, ya manzan Allah, haza nansuruhu mazluman, wannan dai mun san cewa ya kamata mu taimake shi a matsayinsa na wanda aka zalunta, fa kaifa nansuruhu zaliman, to ya za a yi kuma mu taimake shi bayan shi ne a zalimi? Qala ta'khudhu fawqa yadayhi. Manzo Allah ya ce ka kama hannunsa ka hana shi zalunci, in kai haka ka taimake shi. An gane? Kaga sabanin abin da jahiliya suka ginu kenan akai. Wato su ɗan jahiliya suna da ra'ayin ka taimaki ɗan uwanka sawa'un shine zalim ko shine mazlum. Ma'anar a wajensu kawai kaga ana rigima da ɗan uwanka, kana zuwa cire rigar ka kawai ka shiga, shigar mai faɗa. Shi ne yake da gaskiya, shi ne bai da gaskiya, a la yasaluna kawo hina yaduhu bin na'ibati ala ma qala burhana. Dan uwansu da ya ce ai ga waɗannan sun yi tarin tarin a kai na, sai su rugo da gudu kawai saboda wai haɗin kai irin na jahiliya. Kawai mu namu namu ne, hawada kenan ake cewa wannan a Larabci, yadda Yahudawa suke. Kuma suka ce daga nan ne ma aka samu kalmar Yahud. Kawai namu namu ne, shi yake da gaskiya, ba shi da gaskiya, mu ba ruwanmu, ba dai wanda ya isa ya taɓa namu. Shine qaumun idza sharru abda najizai lahum qamu ilayhi zurafatin wa hudana. Ana taɓa ɗayansu shikenan sai su hayayyafo, su taso gayya gayya, gurub gurub, za su ba wa ɗan uwansu kariya. Ba ruwansu da wani bincike, ba su tambayar sa aya aka yi, meye salsala, kai ke da gaskiya ko kai ne ba ka da. Su kawai su nasu kawai su shi za su ba wa kariya. To wannan jahiliya kenan. To sai manzo Allah ya ce ka taimaki dan uwanka zaliman aw mazluman. In yan jahiliya suka ji wannan, za su ɗauka goyon bayan su ake. A'a, in shi aka zalunta ba laifi ka shigar mai rigima, ka ba shi kariya. In shi ne azzalimi kuma sai ka hana, ka riƙe hannunsa, ka hana shi zalunci, ka taka mai birki, ka yi duk abin da za ka iya wajen ka ga ka hana shi wannan zalunci, ai ka taimake shi. Wanda ka hana shi ya cuci wani, ka hana shi ya zalunci wani, ai ka taimake shi. Shi ne ta akuzu fawqa yadayhi. Na'am.
باب الظلم ظلمات يوم القيامة. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة.
Wannan babi zai karantar da mu az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Zalunci dufai ne ranar tashin alkiyama, duhu ne kan duhu, duhu ne bayan duhu ranar alkiyama. Allah ya kare mu. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zulmu, zalunci, zulumatun yawmal qiyamah.
هل يبين مظلمته؟ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه.
Babun man kanat lahu mazlamatun inda rajul. Wannan babu zai karantar da mu hukuncin wadda ya zanto a wani ya zalunci wani, ya zalunci wani, akwai hakkin wani da ya zalunta wajensa, halala halahu, sai ya nemi su warware wannan zaluncin da ya yi ma ɗan uwan nasa. Hal yubayyinu mazlamatahu? Shin sharadi ne sai ya faɗi irin zaluncin da ya masa, ko dai a bar abun a rububi? Kusa akwai zaluncin da zaka iya gaya wa mutum ka ce wani gaskiya a lokaci kaza kaza na zalunce ka, na yi kaza kaza da kaza, na cuce ka ko na zalunce ka. Akwai wanda kuma mutum zai ji nauyi ya faɗa, kila in ya faɗa bai san me zai biyo baya ba, ta yi wanda aka zalunta kuma ya hayayya ko ya ce bai yadda ba, a buɗe wata rigimar da ba san iyakarta ba. To shin dole ne sai ka yi wa mutum bayani, ko in kai a rububi ya wadatar? Wani ce a yabi juna ne, to Allah ya yabe maka, shi kenan sai ka sha kwana ne, shi kenan magana ta kare, ko sai ka yi bayani irin zalunci? Shi ne wannan babi zai karantar da kusan matsala ce ta saɓani tsakanin malamai, amma shi Bukhari ra'ayinsa kenan. Kun gane? Shi yasa aka ce fiqhul Bukhari fi abwabihi. Shi fiqhul Bukhari yana babubukansa. Ai fiqhul Bukhari fi tarajumihi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mar yadda, kana ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu mazlamatu liyakin, wanda ya kasance wato akwai zaluncin da ya yi ma ɗan uwansa, min irdihi, game da mutuncinsa, au shay, ko wani abu, ko dukiyarsa, ko abin da ya kama da haka, fal yatahallalhu minhu al-yawm, to ya nemi warwarewa daga gare shi a yau, ma'ana a nan a duniya, qabla Allah ya kuna dinaru wala dirham, tun kafin a je ranar da dinari da dirhami ba sa amfani, babu su ma balle su amfani mutum, ma'ana ranar lahira ke ko. In kana lahu amalun salih, in ya kasance yana da aikin ƙwarai, ukhiza minhu bi qadri mazlamati, to sai a kwasa minhu daga wannan aikin nasa bi qadri mazlamati, gwargwadon zaluncin da yayi. Wa in lam takun lahu hasanat, in kuma ba shi da wasu kyawawan ayyuka wadda za a biya wadda ya cuta ko ya zalunta da su, ukhiza min sayyi'ati sahibihi, sai a kwaso daga zunuban wanda ya zalunta din, fahumila alai, sai a lafta masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga so shi ma Bukhari yana ganin kawai ka nemi kuwarwa, wani na cuce ka lokaci kaza kaza da kuɗin ka kaza, ko na zauna waje kaza na ci naman ka, ko kuma na maka zalunci iri kaza, na yi mu'amala da iyalinka, don haka kai haƙuri. Ina ji an gane. Shi wannan ra'ayinsa ya kayi bayani da babban baki da wasani, shine an warware. Amma an ka faɗa a rubutu ya ce to wani dai ka san dai dan adam ajizi ne, dole mu zo mu zauna zo mu saba, kuma ka san dai dama dole ba a rasa ɗaya biyu a yafi juna ta a wanda Allah ya kai mana ta wannan bai ba. Ai kila da ka yi mai bayani billa billa, in ya ji wani abu da ce kai to ya kai ba ka isa ba. Eh, Mala ya ce maza haɓar su kenan. Mazhabar yan mai keke da keke. Ko mai abu da shi a yi bayani. Shi ne wani ya je su irin wannan warware wanda wani cewa to ka san ne ya ce kai ga ka da Allah. Ka yi bayani menene? Ya ce a ai dai ya ce a kawai ka yi bayani. In ba za ka yi bayani wani ba bai abu juna ba ka je ka. In kuma za ka yi bayani ko ka yi bayani. To kuma ba a san ai tona tona ba. Ai sosai ma kuwa. Akwai irin laifukan da kai ma wanda aka yi wa laifin ba alkhairin a gaya maka. Domin gaya maka ɗin nan tarwatsa maka farin cikin ka ne, zai tsaya a ranka. Wasu sun samo mu ne a nan suke gaya mun cewa mutum ne da matarsa, matar da yake bata san hukunce-hukuncen shari'a ba, Saboda haka ta zauna da mijin ta tsorata, saboda haka ta kama zubar zance cewa ita ta yi kaza, ta yi kaza, ta ci amanar sa, ta ci amanar aure, kaza kaza sauransu. Ya ga dai wani yanayi da ya zai samu ta tana kuka, to sai ya kasa, in ya tambaye ta ta ce ba komai, sai ya samu ta tana kuka. Ran da ya ritsa ta cewa kamar bayanin menene take wannan kuka, me ya same ta? To ya ta mata cewa matsayinsa na mijinta yanzu tana da sirrin da za ta ɓoye masa ko menene ta gaya masa. Ya yi alkawarin in ta gaya masa misali zai taimaka mata wajen sama mata mafita, ya ce ya mata alkawari ko menene shi zai taimaka mata sama mata mafita. Ya ta masa bayani, ai gashi gashi gashi, gaskiya ta ci amanar aurensa, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi. Saboda haka kawai ya shi kuma ya kama ya ƙe ƙasa ƙasa, ya dinga ikirari kala kala, ba zai yadda ba, sai ya tozarta ta, sai ya yi kaza, sai ya wulaƙanta ta duniya da dai ta gaya masa to da watai ko ɗan uban waye shi ba zai yadda ba. Ka ga rigima ta faru ya mutu faɗa ba. Saboda haka ya ce ba ya iya bacci, in ya kwanta kawai shi yanzu damuwarsa sai ta gaya masa wane ne kafin sai ya musu hukunci, ya mata nata ya yi ma wancan. To kaga menene ba nace masa ke ce mai laifi, duk wannan bala'in ke kika hada, dan me zaki ga ai da sai ki je ki samu malamai ki tambaye su menene hukuncin wannan, za a baki shawara ki gaya min ne ko kar ki gaya masa. Yanzu shi kin tarwatsa mai farin cikinsa, sannan kin zo kuma gashi kuna da yara, kuna da kaza, kin tarwatsa gida. Don zaman ku ba zai dore ba, zaman ku watsewa zai, duk wannan jike kika ja. To saboda haka akwai irin laifin da ana iya faɗa, amma akwai irin nau'o'in laifin da in aka faɗa akwai matsala. Sai akwai wanda ya samu ni yake ce mun shi gaskiya a lokacin da yake kan gani sai ya yi barna da yawa, domin shi babba ne, shi in charge ne a wurin aikin su, kuma gaskiya ya ɓata wa mutane da yawa matansu, ya yi barna sosai, ya yi tabin matan aure. So amma yanzu abin kuma yana damunsa. To wannan abin in ya kwanta kullum, in ya kwanta to sai tsakar dare sai baccinsa ya yanke. To ya ringa tunani da sake-sake kenan, kuma ya ji wa'azi akan hukuncin ko matsayin mutumin da ya nemi matar aure. Hadisin nan ko hadisan nan sun ɗaga masa hankali. Saboda haka wannan abu ya dame shi, ya rasa yadda zai daka yi deciding ya zo ya yi fatawa ya ci. Dan ya yi tunanin kawai zai bi kan wa'annan mutanen ɗaya bayan ɗaya, ko me za su masa masu masa da kunyar lahira gwara ta duniya. Shi yana ga wannan ne kawai zai sa ya ɗan samu sauƙi a zuciyarsa. Gwara ya je ya sami su ya gaya musu, in ma kashe shi za su yi su kashe shi, ai kololuwa su kashe shi ne, to gwara su kashe shi. Da irin rayuwar da yake yanzu ba da sukuni, ba da farin ciki a rayuwarsa. To wannan kuma yana cikin mai shu'umul ma'asiya, shu'umul wato shu'umancin sabo. A lokacin da yake yana jin daɗi, yanzu kuma shu'umancin ya zo yana bibiyarsa, shu'umancin ya zo yana bibiyarsa. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imani. Na ce masa ai a hirɗinka kar ka yadda, kamar ba shi shawarwari da sauransu ne cewa ga abin da ya kamata ya yi. Amma wannan in ya faɗa ya je same su, to bala'in da yake ciki yana da yawa. Kila mutum yana zaune da matarsa lafiya, ya da yaransu da kaza, ya je ya gaya mai wannan, ya tarwatsa mai farin cikinsa, ya tarwatsa wannan gidan kuma. Allah kaɗai san bala'in da zai biyo baya. Sannan kai ma kuma naka gidan rushewa zai yi. Sai sa'ar gaske naka gidan shi ma ya sha. Iyalanka kuma kana da yara, kana da 'ya'ya, wasu suna gidan aure, su ma duk sai ya yi affecting ɗinsu. Har wacce take gidan auren yayi abin mijinta ya zo yana kallanta wani iri, shi ke dama babanki mutumin banza ne, ban sani ba, kuma haka ba. Wani abu da ya taso sai zo yana gori, ko in ya ga wani ɗansa ma baya ji ko na bai ci ai daga can ne, Ko haka ne? Ya ce ai kakansa ya ɗauko dama zuriyar ku ta kaza ne. So da haka nan mai nasiha cewa malamai ma na musulunci mazhaba biyu suke da ita. Komai ana auna maslaha da mafsada. Haka mafi yawa kan wannan ra'ayin su, kai dai ka tuba tsakaninka da Allah. In ka sami yadda zaka warware da mutum a rububi, to kai haka, ka ci gaba da neman rahama da neman gafara a wajen Allah, kuma ka nuna nadamarka, ka nuna al'inkisa gaban Allah, domin annadamatu tawbatu. Ka nuna nadamarka a gaban Allah, ka yi saduda, ka yi nadama, ka yi da na sani, ka ji ba daɗi, ka ji ciwo, ka ji zafi, ka ji raɗaɗi a zuciyarka. To Allah yana kallon wannan. Su Allah zai iya musu wata mafita saboda wannan zaluncin da ka musu. Kai kuma kai ma a sanadin waccan mafitar da Allah ya musu, kai kuma sai ya yafe. To wannan Allah ala kulli shay'in qadir. To irin wannan mutum bai je ya samu masana sun ba shi shawara ba, zai je ya je ya riƙa tobara, ya je ya tafka wata tabargaza wanda kuma abubuwan gaba ɗaya za su zo su dagule. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Na.
باب إثم من ظلم شيئا من الأرض. عن سعد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ظلم من الأرض شيئا. وعن ابن عمر رضي الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ من الأرض شيئا بغير حق خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين.
Babun ismu ko babu ismi man zalama shay'an min al-ard. Wannan babu zai karantar da mu zunubin mutumin da ya zalunci wani abu na daga ƙasa, ya cinye iyakar ƙasa, ya cuci maƙocinsa a gona, ko ya cuci maƙocinsa a gida, ko ya cuci al'umma ta hanyar cinye burtali ko ya cinye hanya, wanda kowanne yana faruwa. To wannan bala'in da ke cikinsa ba ɗan kaɗan ba ne. An Sa'id bin Zaid, an karɓo daga Sayyidina Sa'id ɗan Zaid, Allah kara mar yarda, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna lahum bil janna. Qala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man zalama min al-ardi shay'an, wanda duk ya zalunci wani abu na daga ƙasa, ya cinye wata iyaka ko wata hanya ko wani burtali, to wikahu, za a nannaɗo wannan ƙasar, min sab'i ardin, tun daga ƙasan bakwai a rataya masa ranar alkiyama, sai ya ɗauka. Kaga ai yana cikin masifa, yana cikin bala'i. Za a ɗauko, za a naɗo ƙasar nan tun daga saman ƙasa har ƙasan bakwai, a tattaro a lafta masa, ya yi dakonsa ya je gaban Allah shi. Waɗannan ana ganin kamar almara ne, a da gaske ne wannan zai kasance. Ya zai to ya ɗauki ƙasa ta bakwai? A sai an je lahira, an gane, sai an je lahira. Amma dai yadda manzo Allah ya faɗan nan ba shafa labarin shi ba, da gaske ne za a yi haka. Allah ya kare. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى سبع أراضين. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kala ya ce: kala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqi, mutumin duk da ya ci wani abu na ƙasa ba tare da haƙƙi ba, kusifa yawmal qiyama, za a rubta da shi ranar alkiyama. Shine kusifa bihi yawmal qiyama, za a rubta da shi, a sa ƙasa ta afka da shi ranar alkiyama, ila sab'i aradin, har zuwa ƙasan bakwai. Haka ƙasar za ta yi ta rubtawa. To yanzu rijiya gaba uku ma ka rubta, yaya kake ci? Balle a ce a rubta da mutum har ƙasan bakwai, ya kasan ya shiga masifa. Allah, Allah ka kiyaye. Wannan hadisan duk sanda aka karanta su sai in tuna Sheikh Mai Ahmad Khalid, Malam Mai, shugaban Izala, marigayi shugaban Izala, shugaban majalisar malaman Izala. A masallacin Izala na uku ne nake jin ko shine na Locust, a shine masallaci na uku ko masallacin Locust. Ina kuri huɗuba ranar Juma'a.
Na karanto waɗannan hadisan, yana zaune, sai ya daga hannu ya ce mun, to malam, akwai rumfa da na yi a ƙofar gidana, amma asali ba a fili na ba ne, layi ne, amma na saka rumfa muna zama muna karatu, nan ɗalibai na suke zuwa muna yi. Shin wannan hakki na ne ko ba hakki na ba? Na ce to aka yi magana ka ce hanya ce, in kuwa hanya ne kaga ba naka ba ne. Wallahi a ranar Juma'a na aka rusa rumfa. A ranar Juma'an nan yana fita daga masallaci ya nemi 'ya'yansa, ya ce to a rushe rumfan nan. In dai ba yanzu suka dawo da ita ba bayan har ya bar duniya, haka aka rushe rumfan nan. To duk sanda na karanta wannan hadisin sai na tuna shi. Har yanzu ka ba rumfa. Wallahi a ranar Juma'a da aka karanta wannan ya ce a rushe rumfan. To saboda haka wato malam mai nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allah ahad. Muna kyautata mai zato. Ire-iren wannan kyakkyawar shaidar da ya ta samu, muna roƙon Allah ya sa ta zama fansa a gare shi. Ka san wannan abu ne da ba da sauƙi ba. Wallahi wanda yake yi da gaske ba sauƙi. Saboda haka
Wanda suke zuwa su karɓi extension ba sun san ba nasu ba ne hanya.
Shi wannan extension din da ake karɓa, a idan akwai wata maslaha kuma aka bi ƙa'idodi a hukumance, babu laifi. In kuma irin wanda muke gani ne galibi na kaje ka ba da hanci, ka ba da cin hanci, an san harka ce ta ƙarya, a tara hanyar jama'a, a cuci jama'a, inda da mota tana iya bi a waye gari ba za ta iya ba, inda da mashin yana bi a waye gari ba zai iya bi ba, a cinye hanyar ƙarfi da yaji, wannan babu kyau. A kallon wannan mu ce a kiyaye shi, ba shi da kyau. Kuma abun ya riga ya zama ruwan dare jama'a. Su kuma hukumomin da abun ya shafa sun mai da harkar business, ka kawo kuɗi su baka abin da su ma ba nasu ba ne, ba su da kuma haƙƙin bayar da shi. To saboda haka Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Shi dai mutum ya kiyaye wannan shi ya alheri. Eh, masu suka duk babu kyau, duka wallahi babu kyau. Yanzu kaga ya zama bala'i. Yanzu mutum duk harkar sokawa ta dawo kan titi, kuma wannan shine masomin cinye layuka. Kuma mutum ma ya yi sokawan ba zai ma ɗan gyara abin ya ɗan daidaita shi ba, sai ya yi shi yadda kawai ya riga ya kashe hanyar. Duk babu kyau.
Wasu ma suka so gano malai su kawo taya kuma.
Su sa ba sun mai da shi nasu.
Sun cinye gun wasu cinye.
Eh, sun mai da shi nasu. Duk wannan kuma laifin ɓangarori biyu ne: son zuciyar mutane da sakacin hukuma. Rana suka samu dole su shari. Da hukumomi suna aiki sun da ya kamata, wannan abubuwa ba za su na faruwa ba. Ko kayi ma ba za ta sabu ba, za a zo a taka mutum birki. To mu karasa shafin.
باب إذا أذن إنسان لآخر شيئا جاز. وعنه رضي الله عنهما أنه مر بقوم يأكلون تمرا فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينهى عن الإقران إلا أن يستأذن الرجل منكم أخاه.
Wannan babi zai karantar da mu idza azina insanu li akhar shay'an jaza. Idan mutum yayi izini dangane da wani abu na hakki ga ɗan uwansa, to ya halatta. Asali abun hakkin ɗan uwanka ne, bai halatta kai ba, amma sai ya ce ya yafe maka, ya amince maka kai, to in kai babu ne. Wa anhu radiyallahu anhuma, har yanzu dai an karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, annahu marra bi qawm, sayyidina Abdullahi dan Umar ya zo wucewa daga wasu mutane, ya akuluna tamran, suna cin dabino. Fakala, sai ya ce da su: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yana anil ikran, ya kasance yana hani game da kana cin abu wanda yake dunkule dunkule ko ƙwaya ƙwaya da ɗan uwanka kana haɗa biyu. Annabi ya hana wannan, cuta ce. Illa an yasta'zina ar-rajulu minkum aka, sai dai ɗayan ku ya nemi izinin ɗan uwansa. Za ku ci ɗan wake ko ba ka ba da mutum ya yi kamar bayan ka ce ni gaskiya ba ne ci ɗaya ba, biyu nake haɗa, da kuma na ga ɗan ɗaya kake ci, Sai ce a wani babu kawai, ka ci abinka. A dama ana maganar ai misali kuna ciyayya, ina ji an bayyanta, kun haɗa kuɗi ne kun saya, ya fito da nasa daga gidansa, ya ka fito da naka, kai ka fito da tuwo, shi ya fito da ɗan wake, za ku yi ciyayya. To saboda haka ɗan ɗaya za ku na ci. In kana so kana haɗa biyu, sai ka tambaye shi. An gane wannan da kyau? In nama ne ku raba. Amma ka ga wani wai to hawa yana ajiyar nama waya ƙarƙashin gaya saboda ne salo na cuta. To duk irin wannan handama da handamar duk addini ya hana. Shi yasa yin musulunci waye addini ne. Shi yasa in dai ka tarbiyyantu tarbiyya ta musulunci, a duk duniyar wayayyu in ka je sai an sara maka, za a ganka kai daban ne, ba ka kwafsa ba. Saboda haka kaga kenan guda biyu an hana. To ina magana kuma kai wawa? Kaga babu kenan, kaga ba maganar wawa. To balle kuma a ce nama kuke ci, kai kana haɗa tsoka biyu kana cinyewa, haram. Amma in kana so kai wannan, ka tambayi ɗan uwanka, ka ce to kai ba ga yadda kake in ce ba wani abu, shikenan. In uku uku ne ma ne, in ya yarda sai ka haɗa na.
باب قول الله تعالى: وهو ألد الخصام. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبغض الرجال إلى الله ألد الخصم.
Babu qaulin lahi ta'ala wa huwa aladul khisam. Wannan babu zai karantar da mu faɗin Allah ta'ala wa huwa aladul khisam, al'alin yana aladul khisam, mai tsananin husuma. Aladul khisam shine shadidul husuma, mai tsananin husuma, mai tsananin jidali, mai tsananin musu, wanda koda ya gane gaskiya to ba zai daina wannan musun ba, sai ya doge akan ra'ayinsa ya ci gaba da jayayya. To shine aladul khisam. To Allah baya son mai wannan. An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi tsira da abinci Allah ya tabbata a gare shi ya ce: inna abghadha rijali ila Allah al-aladul khasim. Mafi kyamatuwar mutane ila Allah, a wajen Allah, shine al-aladul khasim, shine mai tsananin jayayya, mai tsananin husuma. To wannan hadisin za mu tsaya a kansa. A nuna makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, a nuna muka kuskure, Allah ya yafe mana. Duk da waɗannan hadisi da suke tsawatarwa a kai shine zalunci, kuma duk wanda ya sami yadda zai kauce wa zalunci to ya kiyaye shi. Kuma zalunci mu dai a Najeriya, kamar da kullum muke faɗi, mu kan mu muke kallon sa. Zalunci wanda ba za ka taɓa samun irinsa ba sai ka zo Najeriya. Ka ga dai yanzu a kan sha'anin man nan, 'yan kasuwa na mai a Najeriya yadda zaluncinsu ya fito fili. Waɗannan mutane wato muna ji musu tsoro na haɗuwarsu da Allah. A jita-jita fa in suka ji mai ya tashi, duk sai su kulle gidajen mansu. Ga man sai a kulle, da sun buɗe to da sabon farashi za su yi, da jita-jita wallahi in suka ji labari. Amma sai man ya karye a kasuwannin duniya, a yi a yi da su kuma su ce ba za su sauko da farashi ba, su ce wani tsohon kaya ne a wajen su. Kai jama'a, wannan irin zalunci ne. Yanzu ka duba dai abin da ya faru a tsakanin nan. Ka duba dai da aka fara wannan rigimar ta Amerika da Iran, ana farawa suka tada man. Saboda me? Saboda ya yi tsada a Turai. Iran inda ake yaƙin ma ba a canza farashin mai ba. Ƙasashen Gabar ta Tsakiya su Saudiya wanda abin ya shafa ba su canza farashin mai ba, su ƙara ba. Amma wannan na Najeriya, man a cikin gida, matatar a cikin gida, amma wasu suka ce wai da dala ake lissafi, suka tayar da shi. Sai Allah ya karyo da man kuma a kasuwar duniya, ya karyo a dalar. Amma tsabar sun samu waje sai suka ce wai in gwamnati ta matsa musu sai sun sauko da farashi, za su kulle gidajen masu. Haka suka ce za su tafi yajin aiki. Me yasa? Saboda sun samu rana, dole su shanya.
Gwamnatin da ya kamata su ɗau mataki a kansu, galibi kuɗaɗensu ne ake buɗe gidajen man da su, kuɗaɗensu ne a kasuwar. Saboda haka wani abu ne suke yi kawai na almara a junansu. Wannan kuma Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Mu dai sun fi ƙarfin, ba yadda muka iya da su, sun sha gabanmu, amma ba su fi ƙarfin Allah ba. Amma dai abin da muke jaddada musu, wannan irin bakin zaluncin Allah ba zai bari ba. Kuma Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Wallahi kamun Allah yana da tsanani. To da ka sun jahilci Allah, sun tara kuɗi, suna da dukiya, ba wanda sai tare su a sai rawar gaban hantsi, ya sai abin da suke. Kuma ba shi Allah yana tanka musu aya. Yanzu wani a cikin su da ya mutu ba daɗe, wani ya rasu kwanan nan cikin yan kasuwa, ka je ka ga irin abubuwa da suke faruwa. Ni na ga wanda wallahi bai yi sati da rasuwa ba, yana ikirarin cewa har ya shiga neman matarsa, har ya tura mata saƙonsa, yana jira, yana lissafi, tana gama ta kaba, ya gama tsarawa zai aure ta. Shi ne ƙarshen dama ka taran ka faɗi ka mutu, shi kenan ya zama na magada. Wani yana harin gidanka, wani yana harin matarka, wani yana kaza, shi kenan ita ce duniya. Kuma duk abin da ka tara nan ba zai hana ka mutu ba. An bayyanta, ba zai hana ka mutu ba, ko nawa ka tara da sai ka. To dan haka jama'a, ya kamata wannan mutane suna ɗaukar izina, su dinga tausaya wa talakawa. Yanzu daidai ne a ce a Najeriya da mai ana shinsa 1,000 da wani abu. Yanzu man ba ya karyo, ana magana in za su yi adalci ya kamata ya wuce 700 ba. Amma da suka taya ne shegantaka, sai wani ya rage 20, sai wani ya ce ya rage 40, har wani har bana za a yi katuwa wai ya rage 40 saboda renin wayo. Kuma yanzu ana cikin haka, da za su ji ya karu, tsohon kayan ne a wajen su ma sai su ƙara karɓar shi. To Allah ya fi su, Allah yana kallon su, kuma Allah yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka su ji tsoron Allah subhanahu wataala, sanin duniya ba komai ba ce. Kuma duk wanda ya zalunci wani fa, Allah ba zai ƙyale shi. Ga abin da kuma suke wanda ya fi wannan mamuni shine tauye mudu, tauye lita. Yanzu ka ɗau lita a zahiri, ka je gidajen man ka dinga gwadawa ka gani, wallahi wani da kaɗan ya fi rabi. Yanzu litar sun kirkiri tasu, su wannan ita ce lita a wajensu. Duk dai wai hanyar dai da za a cuci talaka, hanyar dai da za a yi zalunci. To saboda haka wannan ba ƙaramin mummunan abu ba ne wanda ya kamata mumini duk wani abu na zalunci ya ƙoƙari ya kauce masa, ya ƙoƙari ya guje shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kuma akwai wani dan uwa wanda ya bugo mun waya, ya kalli wani video clip ɗina na wani karatu da na yi, ya bugo yana wani kauli da ba'adi. Na ce masa to ya saurari karatu na yau, zai je karin bayani. Ya bugo mun ne akan na yi magana akan wani bawan Allah cewa ai ana zaliman nan, wanda bai kamata a dinga magana a kansu saboda wasu yi wani abun kirki a ce a nan sun yi ƙoƙari ba, kaza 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 kaza, inda ya shiga dai ba nan yake fita ba. Na ce to zaluncin nan da kake faɗa dai kai ka sani, ni dai ban sani ba, tunda ba gaba na aka yi ba, amma dai na shaidi yana wasu ayyukan kirki, kuma wannan abun kirkin abun ayaba ne, wanda duk yayi, musamman ma wanda ya mutunta masu addini, yake mutunta harkokin addini, yake rufawa masu addini asiri, in sun zo mai da wasu bukatu da suka shafi da'awa ta addini yana sauraron su, ya wala dole mu yaba masa. In ka ce ma kayan gwamnati ne a hannunsa, to su ina sauran wanda suke da kayayyakin gwamnati na hannunsu? Me yasa ba su yi? To ai ko kuɗin gwamnati ne a wajen sa yayi wannan, ya cancanci a yaba masa. Ya ji wani bidiyo kilin na yabi a Sanata Abdulaziz Yari cewa wannan mutumin mai ƙoƙari ne, ba wani organization na addini a arewacin Najeriya a sani na in dai ya kai organization na Izala ne, na ɗariƙa ne, na menene, wanda ba su cin albarkacinsa. Yana taimakon.
Bana akwai wani kwamiti da muka je gaban Sarkin Musulmi a ƙarƙashin kwamitin. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin namu kuma suna da wani kwamitin su, suna so za su wani gagarumin program, sai suka je wajen Sarkin Musulmi suka ce shige musu gaba su samu taimako da za su yi wannan program ɗin nasu, don program ne da zai ci millions of naira. Sai Sarkin Musulmi kai tsaye ce zai buga wa Sanata Yari waya ya masa magana, saboda shi ne irin waɗannan abubuwan da ba da sun taso in aka tura masa yake yin su. Kuma aka masa maganar kuma ya musu. To duk haka harkar abin da ya shafi activities na addini, wallahi da yawa taruka da ake yi na wa'azuzzuka ko na seminars ko na a conference da ake yi da sunan addini, galibi za ka samu a aljihunsa ake yankaya. In dai za a kai masa zai a wani ba a jinjina masa bane. Shi kadai ne ya yi gwamna, shi kadai ne ya yi sanata, sauran ina suke? Wani ko ya tara fanta ba sama aka je ba zai yi ba. To wanda ya yi akalla sai mu yaba masa. To amma mutane wai wannan din ma aka yaba wa mutum, aka mai fatan alheri, wani kawai saboda yana da matsala da shi sai ya koma gefe, to bai yadda ba, dan me za a yi kaza kaza kaza. To ni ba kayan kowa ba ne, ni zaman kaina nake. An gane? In na ga wannan abun ya burge ni, kayi abun a yaba, sai in yaba maka. Kai kuma ka zagayo ka zo kana cewa wai me yasa za a ce kaza, a ce kaza, ba za a yaba ma wanda yayi ba. To mu waɗannan irin mutane ne? Shikenan mu sai dai kawai a ta jin sharri a bakin mu kenan, ko kuma mu ta faɗin sharri akan mutane, kuma wanda ya abin kirki ba za a faɗa ba, a ƙarya ne. Wanda ya abin kirki za mu faɗa, ba ruwanmu daga ina yake, a'a wace jam'iyya yake, dan mene, a mu muna da cikakken yanci. In kai abin kirki za mu yaba maka, za mu maka kuma fatan alheri. In kana da wasu kurakuran ka ba za mu yi addu'a Allah ya yafe maka. Saboda haka wannan abin da na sani ne, kuma ka je ka karanta ma dan kowace irin ƙungiya, in dai ta cika ƙungiya tana activities, to suna cin albarkacinsa. Ka ɗau kawai harkar ciyarwar nan, ba jihar da ba a bata wannan abinci. Daga ciki akwai jihar Yobe, ni ba taɓa bani ba, amma dai na san ana bayarwa, kuma ta hanyar Islamic Center ake kai shi, kuma ana rarraba shi, zawuyoyi ne, makarantu ne, kaza, su wanda abin ya shafa in sun ji wannan bayanin na wasu sani. Kuma ba jihar da ba a bata. Kuma ciyarwa ce mai ma'anar ciyarwa, motoci ne ake bayarwa, tireloli na abinci. Don ka ce ma kuɗin gwamnati ne, to nawa ne suka tara kuɗin gwamnati kuma ba su yi ba, kuma ba su saurara kowa? A kenan wanda ya sai a yaba masa. Balle kuma kai inda za a tutsiye ka, Barbahari ɗaya yana cewa gaskiya shi ne abin da aka baka Qur'ani za ka rantse. Kai in ka ce na gwamnati ne zo aka baka Qur'ani za ka rantse, ya kai ka san me ya shaidar ka? Wai wai ne kawai. Amma wannan kana da tabbacin an baka Qur'ani za ka rantse ya bayar, to sai ka tsaya akan wannan. Abinda kuma baka da tabbas kuma ka bar wa Allah. To saboda haka muna fatan Allah ya yawaita mana irin wannan. Ai mu muna son mutumin da zai rungumi harkar addini, zai mutunta harkar addini, masu addini za su tinkare shi da wata buƙata yayi. Kuma wannan da nake faɗi, wato wani ƙungiya ce mai mahimmanci a wajen musulmi, suke so su yi wani program mai mahimmanci wa al'ummar musulmi, suka samu Sarkin Musulmi, saboda shi ne kamar uba na ita wannan ƙungiyar. Ga abin da suke so su yi, ga abin da suka kai mai proposal, ya gani ya ce zai masa magana, kuma ya yi masa magana kai tsaye. Me da me suke buƙata su turo akawun a tura musu. To ire-iren wannan suna da yawa, ire-iren waɗannan ayyukan duk gudun a cikin su yake. Kuma da ma da ya san shi ai mutum da jan tarakunsa da yake. To nawa ne za su iya a kaga wani, ko ba haka bane? Ga nan tika tika mutane suna nan su sunan shugabanni ne, ko fatiya ba za su iya ba, ko ba haka? Amma wanda zai zo dinga tarawih tsawon Ramadan, wannan ai kaga abun a jinjina masa. To saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yawaita mana irin su a cikin al'umma, masu sha'awar ayyukan addini, masu kuma taimakawa harkoki da ayyuka na addini. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, da yaye mana dukkan damuwoyinmu da matsalolinmu, ya rufa mana asiri, ya sada mu da dukkan alheri, ya
Ya tsare mu dukkan sharri, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da masoyanmu da suka riga mu gidan gaskiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.